To masu kallon mu, bayan ɗan bicin ma har da arewatawan kowa ya ɗaga hannunsa sama dalilin wannan waƙa da aka yi. Masu kallon mu, Sani Yaron Mamman kenan aka ɗauko kiɗan Mamman ya fito ya hau wannan waƙa.
Na gode wa gidan wani. Na gode ma na girman magajin dirbi. Wai ina mana bahu yau ina Muhammadu Sani. Ina sarkin dogaye.
Masu kallon mu, sarkin yaƙi kenan magajin Durbin.
Allah sarkin kura ko masu awaki ko so barka ba don dole. Mulke na mune ɗan da mamman.
Wannan wasa nan har yanzu ba wanda ya kai wa wani hari.
Allah kawo lura ta ne.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin ɗan bicin da kuma Bahagon Zayyanan. Ga turmi na biyu nan an dawo wannan wasa tsakanin Bahagon Zayyanan da kuma ɗan bicin.
Yaro mai lokaci, ga ba hagu da yaro ya wuce an take.
Kada ku manta dai mai dogon wandon gajere shine Bahagon Zayyanan daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ina kana mu a ɗan buɗe hannun ba hagu kuma ku dora hannun
Mai gajeren wandon kuma dogo shine ɗan bicin daga ɓangaren kudu, daga ɓangaren arewa.
Kana bici. La ilaha illallah. Ba hagu da yaro, ba hagu da yaro. Ɓangaren gurin mata, ɗan bici ɓangaren arewa, yaro mai lokaci. To, bari ina ba hagu kuma ina wutar ɗan gundura.
To ga dai wannan wasa nan.
Ku je ku dora hannunku, wa'annan ba buga za su ba. Kana bici a kai ne. Ba hagu da yaro ɗan bici kana kallon ba hagu da yaro. Wallahi ko ci ne ba ci ya ba. Wannan tafiyar ta yi lokaci ba Allah. Ba ci ya ba ƙwaƙwalwan ba za ka. Hau! Ba haka kuma ke ji alkai da autar ɗan mai sai an yi dan nan. Wala kuma ya ne dan ba za ku mutu. Kana gudaru. Kana gudaru. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Allah ɗora hannu. Ga na buga, dan bici ya ce, ga dan bana an ci gaba, ana cin kula da ɗan kallo, da ɗan bici, da ba hagu ya a dawo.
Masu kallon mu, ga dai wannan wasa.
Wallahi a dawo, akwai jirgin turmi da yanzu aka buga, na ba gudaru. Kai ba ɗan bici, wallahi ga shi kuka da ewi na kallon ka, autar ɗan mun yana kallon ka, dan Aliyu Zaki yana kallon ka, ga su nan sun zira ido. To, ina kallon mu da na ba gudu ba. To, da na ji gudu ba cikin da ba ke wallahi. To, autar ɗan mun za, badari, sun yi dambe, sun yi dambe wallahi. A raba shi haka nan. To, shi kenan, shi kenan ba shi kenan, shi kenan.
A turmi uku aka yi turmi.
Ya na ɗan da ruga haka da gudu.
Masu kallon mu, ciyaman ɗin Gurmaɗa kenan ya fito ya liƙa wa Bahagon Zayyanan kuɗi.
Ina wani gama. Saboda yaƙi ba godiya.
Masu kallon mu, gali na dogon autan kenan kuma kamar Mustapha ya fito ya nuna masa yaya, ya ce masa lafiya lau.
Yanzu kira godiya ba ci da daɗi shi ne.
Masu kallon mu, wato autan ɗan bunzan kenan a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa. Gashi nan ya shigo tsakiyar fili za su yi wannan wasa da Bahagon Buman.
Kare da hannu ka buga tefi. Gobe da hannu ba haɗin uba.
To, ga Bahagon Buman nan shi ma an ɗauko waƙarsa.
Lefe da hannu ka haɗa kai. Tafi da hannu.
To, autan ɗan bunzan ne ya kirawo Ramadan ɗin da garkuwan Bahagon Musan Kaduna suka haɗa kawuna.
Ya mai da haɗa.
Gashi nan za a yi wannan wasa.
Cikin siyasa yana jiran.
Na da ba.
Don haka a shafa, ka san kwamishina na local government and chief siyasa, ka san shi.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu an take tsakanin Autan Ɗan Bunza da kuma Bahagon Buma.
Jama'a, ku tsaya ku ga takin dambe. Amma wallahi ƙarya banza ta kuma ba ni shi kai nuna. Ba ni shi ne ce a kan ɗan kuɗi.
Mai gajeren wandon shine, wato mai bakin wandon na jeans shine Bahagon Buma daga ɓangaren Gurumada.
Ba a saki a saki mana. Ba ni shi a kan ɗan bunzan banza. Aton yaro ne, ni ka son ka fita mushi cikin Katsina gaban supporters ne.
Shi kuma mai wandon bulu da ja a jiki shine da safa ƙafarsa ta hagu shine Autan Ɗan Bunzan daga ɓangaren arewa.
Na taka lahiya.
To ga dai wannan wasa nan.
Allahu akbar. Autan ɗan bunzan ke.
Ranar da ake wannan biki na ajo da karramawa na Ramadan da kuma garkuwar Bahagon Musa Kaduna.
Very ready and talented player. He has all the battle experience. Yana ganin ka wallahi. Yana ganin a kai wani shi ne kai.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Duba, duba, duba. To da ke yi. Jalan nan. Hakuna ne su dama. Kai ya buga iska. Buga duba.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ɗaya, biyu, haka ne kari muka da shi duba. Kallon sa lasa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Muka kai. Na taka lafiya muke ga gudu. Ga ciyaman can, ga dokta, ga fitiyo.
To, kun dai ji ciyaman yana magana.
Ga ciyaman. Ka abuga, ka abuga, ka abuga, ka abuga, ka abuga. To a sha ruwa a kuma.
Masu kallon mu, wani masoyin Autan Ɗan Bunzan ne ya kirawo shi ya ba shi kuɗi.
Yana aika. Yana kai ta sarki.
To masu kallon mu, ga ita ya tafi gurin Shamsu ƙanin Yemu, ya durƙusa a gaban shi ya dawo. To Bahagon Buman kenan aka ɗauko waƙarsa. To ga sarkin yaƙin nan ya taho da shi.
Take.
Ga turmi na biyu nan amma kamar to masu kallon mu.
Cikin da waƙe layi. Da ma ku ciya mai ruwa na kiya.
To, ciyaman ya busa wannan wasa da kan shi, an dawo turmi na biyu tsakanin Autan Ɗan Bunzan da kuma Bahagon Buman.
A ta bunza. Ba ga buwa. La ilaha illallah. Ga dambala an take. Autan ɗan bunza.
Masu kallon mu.
Yaro ne matasa. Ba ga buwa.
Ga ciyaman nan da kansa yake busa wannan wasa
Ba ga buwa. Autan ɗan bunza ga na take.
tsakanin Autan Ɗan Bunzan da kuma Bahagon Buman.
Ga na cikin ba kwado. To.
Wannan rana ta biki na karramawa na ajo da ake yi wa shi wato Ramalan Shagon Autan Ɗan Bunzan da kuma garkuwan Bahagon Musa Kaduna.
Wallahi ni da su buga a bakin ni da su buga wallahi. Akwai ɗan guda uku da kujeru da kwado.
To, ga dai turmi na biyu nan, ciyaman dai ya ƙara busa wannan wasa.
Ga da mana autan ɗan bunza. Yaro ne matasa. Ba ga buwa. Ba ga buwa ce.
To masu kallon
Wallahi da ba shi ba jira. Ga na ana cikin da kwado. To ga na wurin abu tunan. Wallahi ga ne. Ba ga buwa. Ba ga buwa. Wallahi ba ga buwa. Cikin da ba ke wallahi. To. Autan ɗan bunza. Yaro ne. Yaro ne matasa. To. Ba ga buwa. Ga dambana ana yi. Ga dambana ana yi. La ilaha illallah. Ya mutu wallahi. Wallahi ya mutu. Auta ya mutu wallahi.
To ba! Ya masu kallon mu. Shagon Autan Ɗan Bunzan ne ya kashe Bahagon Buman masu kallon mu. Nan ya ɗaga musu hannu, su ma ya ƙara ɗaga musu hannu masu kallon mu. Alamar shi wannan ɗan wasa yaro ne mai biyayya da dukkan alamu. Gashi nan an tafi da shi, za a kewaya da shi masu kallon mu. Gashi nan ɗan arewan suna ba shi kuɗi masu kallon mu. To, Aliyun ɗan shagon ne ya je musu magana.
Ina masa amana.
To, ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin Bahagon Audu Argungun Mado da kuma Makwarwan Umarin Gurumada.
Na mana ya tama a sarkin zango. A hanyar auren bani. Ba haɓa mu ne da ba ne, a ɓangare ba ba ya jure ba.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan mai dukansu dai dogaye ne. To ba ya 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 masu kallon mu. Ya masu kallon mu. To masu kallon mu, Kun dai san yanayin yanda wasa yake, akwai ka'idarsa da dokar shi. To wannan an samu wato fawul ne na laifi da madayya. Ya masu kallon mu, ayya masu kallon mu, makwarwan ne ya kashe madan masu kallon mu. Ga makwarwan nan yana ihu, ya durkusa ya na ɗaga mutane hannu. To, masu kallon mu, ga Alin ɗan Shago nan ya zo yana tsokanar Silan da kuma ɗan Baturen na kulkul ɗin. To masu kallon mu, ga bako nan Silan Kudawan ne da kuma ɗan Bature na kulkul masu kallon mu. Mai farin wandon shine Silan Kudawan daga ɓangaren kudu. Mai jikin kuma da bakin wando shine ɗan Bature na kulkul daga ɓangaren arewa. Ga wannan wasa nan.
Na ga nono tana ta kallon na alƙalan ya zai na Aisha.
To, ga dai wannan wasa. To, ga dai wannan wasa nan tsakanin dai ɗan Bature na kulkul ɗin da kuma Silan Kudawan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Silan Kudawan ya kai duka amma bai samu ba. To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Kada ku manta dai wannan wasa yana zuwa muku ne ranar wannan biki na karamawa na ajo na
Shagon nan Sokoto da shagon ɗan Liti. Da shagon nan Sokoto da shagon ɗan Liti.
Masu kallon mu, Ali ɗan Shago ne kuke jin wannan murya tashi. To, ɗan Bature na kulkul ɗin daidai da Silan Kudawan.
Shagon nan Sokoto da shagon ɗan Liti.
To masu kallon mu, to masu kallon mu.
Shagon nan Sokoto.
Ai bai ji ba. Eh, bai ji ba yanzu. To masu kallon mu. Wannan dambe ya zama shagon ɗan Sokoto da shagon ɗan Liti ake wannan. Ali ɗan Shago ne ya ce shagon ɗan Sokoto ne da shagon ɗan Liti. To masu kallon mu. Shagon ɗan Sokoto da kuma shagon ɗan Liti ake wannan wasa. A wannan biki na karramawa na Adam na Ramadan da kuma garkuwan Bahagon Musa Kaduna. To masu kallon mu, wannan wasa ya zama fa biki ne na karramawa tsakanin shi shagon ɗan Sakwatan, gashi nan yana yi mai faɗa, shi kuma shagon ɗan Litin gashi can ya tafi gurin Sani Yaron Mamman. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan wanda Ali ɗan Shago ya sa wa suna shagon ɗan Sokoto da shagon ɗan Liti.
Kano ta Katsina.
To masu kallon mu, kun dai ji murya Ali ɗan Shago. To, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wannan wasa an dai sa mai suna. To masu kallon mu, Sulan Kudawan. Shagon ɗan Sokoton ya kai hari amma bai sa. To masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu. Shagon ɗan Sokoton ne yake ta kai hari amma shagon ɗan Litin yana yin defending. To, da dukkan alamu shagon Silan Kudawan, wai shagon ɗan Sakwatan ya ɗan kamar samu matsala nan, gashi nan alƙalin wasan yana duddubawa. To masu kallon mu.
Muna mai kowa barka da wannan lokaci, barka da wuni. Kamar da kuke kallo,
Nan maza can gurin shi.
Gidan damben garin Katsina ya zo kamar da kuke gani ya tsakiyar su kuma ya wuce. Za mu so mu ji sunanka.
Ana rara nura.
To, Malam Nafi Abdullahi, ko ya ce a wajen ɗan Bunza. Ba ka zo ajin wannan yara naka da suke lokaci yanzu, ko wani irin farin ciki za ka nuna musu?
Gaskiya wannan farin ciki ne saboda duk kafin in zo na farin ciki da na ji daɗi da aka samu su
Wannan abin ya riga fitowa duk farin wata.
Suna abokanai suna yara kuma ya haɗu aka zo aka samu su ajo hankalin su bai tashi ba, ka Sai wasu ba za su ba irin wannan lokacin da ko biyu ya tsara ko ba ka ba wuya, rayuwa ta yi wuya ko ba ka, amma suna yara kana tun yanzu kan sun haɗa kansu sun zo an samu tun ina ta aka samu su a na ji daɗi haka.
An
Gaskiya ne. To Nafi'u, ko in ce Autan Ɗan Bunza, kamar yadda gashi masu kallo sun ga ka buga dambe da kai da Bahagon Buma. Ko wani irin farin ciki zaka nuna da Allah ya baka nasara kan Bahagon Buma?
Gaskiya wannan shi ne ni farin ciki na dan na samu ganin har yanzu ni gaskiya dan biya na ake ko ba ka ba, dan ya biya ni ba bashi, dan ya min gida.
To kamar shi Bahagon Buma, dama kun taɓa yin dambe da shi ko wannan shine dambe na farko da kuka yi da shi?
Wannan ba taɓi ba ne ba ma ni da shi dan ba na mi da ba taɓi ba na mai kisa ta fi 10 ina ga.
Gaskiya ne.
Ba na saba buge shi ba.
Gaskiya ne. To Autan Ɗan Bunza, wani irin godiya zaka miƙa ga mutanen Katsina da suka ba wa'annan yara haɗin kai, Ramadan da garkuwar Musan Kaduna?
Ina son kamar yadda mu Katsina muka ɗauki Katsina kamar gida, su ma su ɗauki Katsina kamar gida. Saboda mu mun mai da Katsina gida, a ba mu abinci kuma a ba mu wurin kwana.
Gaskiya ne. To Autan Ɗan Bunza, muna godiya. Zan so in ji yadda za ku miƙa saƙon godiya ku ga al'umma, Ramadan.
Ina miƙa godiya ga 'yan kallo, mun gode, mun gode da
To garkuwar Musan Kaduna, kai ma kanka za mu so ka miƙa saƙon godiya ga wannan al'umma da suka zo.
A'a, ya matso nan gurin kyamara.
Wasu sun zo sun yi amfani da kuɗin su, wasu kuma kuɗin su ya ƙare. Wani farin ciki za ka nuna ga mutanen da suka ba ku goyon baya suka zo wurin wannan dambe naku?
Za mu ce dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alheri 'yan Katsina, duk da ni ma ɗan Katsina ne, amma godiya muke da abin da muka zo nema kuma mun samu. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara taimaka kowa kan hanyar neman abincin shi.
An tara da amana da kalma.
Kowa ya Allah ya ƙara taimakon kowa kan hanyar neman shi.
Ga
To alhamdulillah, to ga sakatare na wannan ƙungiya tamu mai albarka ta gidan damben na Sokoto. Za mu so ka yi kira ga 'yan kallo da kuma 'yan dambe. Duba da yadda wannan wasan dambe yake ba da gudunmawa a cikin garin Katsina, da kira ga 'yan kallo su yi ƙoƙari su dinga shigowa akan lokaci, kuma kowa da Allah ya ƙoƙari ya dinga biyan kuɗin shiga saboda ita wannan ƙungiya ta samu kuɗin da za ta riƙa ɗaukar nauyin mutanen da take biya.
Abu da gasa kowa ya ta ana abu
Sannan kuma ka yi kira ko da a gurguje ga gwamnati. Gwamnati ta shigo ta sa hannu cikin wannan abu da mai girma Tambuwal yake yi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na a kama suna bako.
Wannan ba wannan tambayar da kai mani, na so da ba ka sauko magana gwamnati a ciki. Wannan ƙungiya muna yin ƙungiyar nan shekaru shekaru muna yi, muna bakin ƙoƙarin mu kan wannan ƙungiya.
Na a kama suna bako. Na gode ma wani abu da na aminu mafari.
Gwamnati ba taɓa taimaka mana amma muna roƙon gwamnati cewa ta shigo cikin hulɗar nan ta taimake mu. In ta taimake mu, yaran nan da kuka gani muna towa da su, idan ba mu kyauta ma yaran nan ba za su zo gidan damben nan ba su zo su daɗe kamar a taro su da muka ma ajo.
Nuna na Alhaji Alfa mai fataken shanu. Amadu. Yana na ce abu mai dutsen ma. Ya zo.
Yaran nan ba mu ba su koko ba. Muka to wani mai gidan sai ba mu su, ya ce su to nan garin su mu dambe, ba mu jinga koko da su ba, amma muka alƙawari za mu masa ajo. Mun gode ma Allah da Allah ya kawo lokacin da muka sauke nauyin dambe ba ɗan kallon Katsina ba sai an waɗi ba, Katsina ana son dambe.
Na ga dutsen ma na ala sai na dawo. Ka ce na yi ta zagaye na Garba na buɗe ido ban ganin gari.
Sosai.
Amma matsalar da muke fuskanta da 'yan kallon Katsina, ba su son su biya gate.
Gaskiya ne.
Kuma mutane na so su gane cewa wannan gate ɗin da ake biya da shi muke amfani, muna ba yaran nan kuɗin abinci, muna kawo musu wurin kwana, muna biyan su, ko muke jinga da su ba su wani abu.
Sarki. Abin da kai ban na ala sai kai Allah ya ba maka.
Gaskiya ne.
Zaman mu ba a san ana biyan kuɗin kallon nan.
Sarki ka na faɗa ma tsohuwa.
Damben nan ya kai inda mu ma za mu haƙura da shi mu bar.
Tsohuwa sai da fefar ba na ala ɗan Audu.
Saboda duk lokacin da za mu yi dambe sai mun taho muna ta faɗa da 'yan kallo, muna ta faɗa, kuma Katsina ana son dambe.
Ta ce da tura lambarka, su kira ka sai ma godiya na ala ba ba.
Idan aka bar damben Katsina, mutane da yawa ba za su daɗi ba. Wani zai hau mota ta Kano kalli
Gaskiya ne.
Na gode ma alayyau, na ci abu mai dutsen ma.
dambe, wani zai hau mota ta Abuja kalli dambe. Duk inda ake kallon dambe masoyin dambe zai je kalli.
Ga ni ga sarki ci abu.
To why not ga dambe ya zo Katsina, kuma duk wanda kuke so a jihar a Najeriya ɗan dambe muna kawo shi a jihar Katsina.
Magana ta ƙare. Ba sai ci abu mai dutsen ma.
Duk wani ɗan dambe da kuke so muna ƙoƙari muna kawo shi a jihar Katsina.
Na ga sabon sarki.
Ba a san hanyoyin da muke biya muna kawo shi.
La ilaha illallah ce abu mai dutsen ma.
Babu hanyoyi ba san hanyoyin da muke bi muna kawo shi.
Kai ma ba ka ba ƙasa mulki.
Amma sai mu tsakaninmu da 'yan kallo sai zage-zage zage-zage.
Don haka sarki ya ce.
Wanda haka muna roƙon 'yan kallo dan Allah sai ƙoƙari suna ba mu goyon baya, suna ba da ₦300 nan da muke.
An gofa sha ƙarfi.
Duk Najeriya ba inda ake dambe 300 sai
An gofa sha ƙarfi.
Gaskiya ne.
jihar Katsina.
Ga ni ga sarkin yaƙi, ga babu alkama gefe na, ga yaro mai dutsen ma.
Muna yi ne saboda mu ci gaban da 'yan kallo suna tare da mu. Bayan haka akwai kuma magana da nake so in yi kan security. Dambe ba zai yiwu ba, bai yiwuwa ba security. Da Allah da annabi muna so security da ke da kwai suke shigowa nan gidan su yi ƙoƙari su riƙa ba mu ₦100 nan da muka ce su riƙa ba mu.
Injiniya. Na ilaha illallah ga wani albishir a
Kuma naira ɗari ana taimakon mu. Idan muka tara yara muka ba su ₦100 ɗari nan muna samun 10,000.
Ci abu bai ni ba.
Muna ba yara 10 kuɗin abinci zuwa 20 da ₦100 ɗari.
Kuma ga sarkin yaƙi na Azare da ƙarfi ke na abu da kufa.
Saboda haka muna godiya ga security goyon bayan da suke ba mu. Amma abin nan kai kashe da shi, muna kiran gwamnati ta shigo cikin abin nan ta taimake mu.
To ka ji sabon sarki ba ba da an ce wani ni ga musu
Wannan abin ya ɗauke mu mutane da yawa hankali. Maimakon a ce ana zagin gwamnati ko ana zagin wani ko a je a sace-sace ko a je a shaye-shaye.
ga musu ya kai aiki. Ka samu
Idan muka jawo mutane suka taho nan suna samun rangwame ga gwamnati.
kuɗi zai ba da kamar mutum a je kasuwa kawai
To da gwamnati da Allah ta shigo cikin abin nan Ba mu ce gwamnati ba mu kuɗi ba, ba mu ce gwamnati ba mu wani abu. Gwamnati ta zo ta sa gasa, ta ba mu mota da mashin kamar yadda muke. Mun sa gasar mota, mun sa gasar mashin a nan gidan, mun ba da mota, mun ba da mashin. To ko da abin da muke so, ta shigo, ko 'yan siyasa masu neman takara su shigo su ba mu mota ko mashin ko kuɗi ko sa ko rago, mu sa gasa a nan gidan saboda a ɗauke mutane hankali. To da ƙarshe ina godiya ga wannan gidan TV na wurin wata. Allah saka masa da alheri, Allah sa su ci gaba. Na gode ƙwarai. Suna na Bature Maye, suna na Bature Maye a jihar Katsina. Suna na gaskiya Abubakar Abdullahi. Mun gode.